Yana daga cikin siffofi na mace wadda take mumina, wadda take musulma ta ƙwarai, shine ta kasance a cikin maganganunta ta siffanta da sifa ta gaskiya. Duk abin da ta faɗa a san cewa wance in ka ji ta faɗi magana to haka take, ba ƙarya, ba amaja, ba zuya zance. Gaskiyarki ta zamo ita ce mafi rinjaye a cikin maganganunki, domin wannan yana daga cikin abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki yake azabta bayansa muminai da shi, ya ba su wani matsayi na musamman a cikin rayuwarsu a nan duniya ma kafin gobe. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su kyakkyawan matsayi da kyakkyawan makoma da kyakkyawan sakamako. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma: wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun lahum ma yasha'una 'inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin. Da haka sifa ta gaskiya sifa ce a bar su, sifa ce da za ta gadar mawa da ma'abocinta wani matsayi na musamman a cikin mutane, domin ƙarya ba abin da take nunawa sai rashin tsoron Allah, sai alama ta munafunci. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa alamomi na munafurci, ya ce idan ya faɗa sai ya yi ƙarya. Da haka karki siffanta da sifa ta ƙarya a cikin mu'amalarki, a cikin maganganunki. Allah madaukakin sarki ya ce: wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi magana, ku furta magana wadda take magana kyakkyawa. Babban abin da kuma zai zamanto ya sanya magana ta zamanto mai kyau shine mai gaskiya, domin ita ce adon farko da kowane zance zai kunsa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Allah madaukakin sarki ya ce ku ji tsoron Allah, ku faɗi kalma ko magana wadda take magana ce ta gaskiya, magana ta haƙiƙa, magana ta adalci, magana wadda in an yi ta an san cewa wannan maganar babu raba kafa a ciki, babu son zuciya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ya umarni ga bayansa muminai cewa su kasance suna masu tsoron Allah, kuma su kasance tare da bayan Allah waɗanda suke masu gaskiya a cikin mu'amalarsu.